المقدار العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدة مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم نياس الكولكي، وعن شيخي ومربي السيدي علي هرازمي أبو الأنوار، وعن خليفته وعن جميع أصحابه. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma mahalarta wannan taro da muke zama a nan ba don komi ba sai don mu tuna wa zuciyoyinmu annabi, don mu koya wa kuma kanmu soyayyar manzon Allah, wanda wannan zama a nan makaranta ce a gurinmu da ake zuwa mu ɗau darasi cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Da haka manyanmu daga ƙanananmu a shekaru, dukanmu kowa a nan babba ne a gun Allah. Ina gaishe mu irin gaisuwa ta 'yan aljanna, ina mana irin sallama ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah da ya kaddara haɗuwar mu a wannan waje ba don komi ba sai don mutuna da annabi. Muna gode wa Allah da ya ba mu dama da iko a cikin irin wannan rana muka zauna, wadda da jiya muke nufin za mu zauna mu gabatar da wannan hidima kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci. Kuma cikin nufin Allah ita sama ta zo ta yi nata maulidin, to mu kuma yau ta bar mu ma mai namu tun da yanzu lokacin ta ne dama. To muna gode wa Allah, muna wa ƴan uwa gabaki ɗaya barka da zuwa. Alhamdulillahi, kamar yadda shugaba ya jawabi, za a yi magana ne akan irin abin da sufaye suke riƙe da shi. Kuma kamar yadda aka sani, wannan wata ce da ake sa wani al'amari a gaba. An saka hidimar ɗaya daga cikin arkanan Islama, rukunan musulunci, irin aikin haji kenan. Wannan wani lokaci ne da ake cikin wannan abun. So to don haka za a ɗan yi magana a taƙaice saboda an ci lokaci. Shi dama babban makasudin zaman nan a zauna ne a yi farin ciki, a ji daɗi, zukata su samu walwala da nishaɗi a cikin manzon Allah. Tunda aka zauna an karanta mana littafin Allah alƙur'ani, an karanta yabo na annabi sallallahu alaihi wasallama daga littattafan sufaye, iya wannan maganganun littattafan ya isa a gane cewa menene alakan sufaye da annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda aka sani dama wannan waje ne, kamar yadda kullum muna faɗa, muna zama ne don tunatar da juna, ba zama ne na alfahari ko na nuna an iya ba, zama ne kawai ta soyayya. So da haka shi kuma masoyi akwai gabar da in an shiga soyayya ba a yi masa hukunci, da abin da ya faɗa sai dai a masa uzuri. To alhamdulillah yan uwa, ita soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama wani babban rukuni ne da yake haɗe da arkanul islam, wadda bambance shi da tabbatar da tauhidi yake da wahala a wajen halitta baki ɗaya. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma arkanul islami ne mai zaman kansa, wadda baka tabbatar da cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shahadarka ta zama ta cika ta inganta, sai ka tabbatar wa shahadatu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To da haka tunda shahada da annabi ne a farko, to kunnan sai ka tabbatar da sallah da azumi da zakka da kuma arkanul islam cikakkiya, wanda take cikewa shine aikin hajji da minista za a ilaihi sabila. To don haka yan uwa, annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda aka sani Ubangiji ya aiko shi ne zuwa ga mutane ya zame masa rahama. To alhamdulillahi, shi yau abin da ake so a faɗa, suwaye sufaye tukunna, kuma mai alaƙan sufaye da manzon Allah. Sufaye mafi girman abin da ake faɗa a kansu, yauwa mafi abin da za a iya faɗa, su ne wanda suke tsaye a kan sunnan manzon Allah. Ba za ka taɓa samun mutumin da yake bin annabi bi na koyi da ɗabi'unsa ta duka kalan wanda za a iya koyi kamar sufi ba. Sufi ne za ka samu yana bin ɗabi'un annabi na magana, ma'ana wadda aka ba da umarni cewa wannan umarnin manzon Allah ne, yake gudun kuma wannan hanin manzon Allah ne. Duk abin da ya zama manu haitukum anu fastanabu ma artukum bi fa'atu minhu masadat, to su ba ake samu akai. Duk abin da annabi ya hane su, aka ce manzo Allah ya hana kaza, to ba za ka samu tacaccen sufi wanda yake da alaka da sirrin manzon Allah ba yana aikata wannan abu.
In kuma aka ce annabi ya ce ai abu, to sufaye su ake samu akan gaba, akan gaba, su ne akan layi. In kuma aka ce kaza aikin annabi ne, ko da umarnin na wanda ya ga dama ya aikata ne, to su za ka samu mafi girman koyi da wannan ɗabi'un annabi. Kuma sufaye suna tsaye ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sufi ma, in an ce wani mutum sufi ne, ana nufin wanda ya wofantar da komi, ya wofantar da duniya, ya wofantar da kowa da komi, ya shagala da Allah, wanda duk uzurinsa da rayuwarsa da lamuransa da halittar Allah baki ɗaya ya ajiye su, ya haƙura da su, ya tsaya a ƙofar Allah, ya shagaltu da Allah. Kuma sufi, duk wanda ka samu sufi ne, za ka samu babban masoyin manzan Allah ne, za ka samu tataccen masoyin manzan Allah ne. Ko a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda suka zama sufaye ne a cikin al'umman annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabban, to za ka samu su ne mafiya san annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka samu su suna daga cikin ashabu sufa. Kaga yanzu irin su Abu Huraira, duka su sufaye ne wanda sun riki wasu maganganu daga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su kusan rayuwarsu ma daga hidima wa annabi sai zama a masallaci, iya rayuwarsu kenan. To irin waɗannan su ne sufaye. Kuma alhamdulillahi, mu muna gode wa Allah da ya sa mu muna bin wannan tsatsan sai di Ali karramallahu wajahu, mijin sai da Fadima, yar manzon Allah, baban Hassan da Husaini, sarkin annabi, kanin annabi, dan uwan annabi, sahabin annabi, kwamandan manzon Allah, Imamu Ali karramallahu wajahu, shine yake riƙe da tutar sufaye. Kowane sufi yana bi ta wasaɗarsa ne, dan shine sufin da yake zuwa ya karɓi talƙinin wani abu daga cikin abubuwa a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, wannan ƙaramin abu ne da za a iya faɗa, tunda ba wai su ne mazaharin, ba wai za a yi maganan mazaharin gaba ɗaya bayyanan abun akan sufaye ba ne. Ai maganan su ɗin menene alakan su da annabi. To sufaye su ba a samun su cikin saba manzon Allah. Duk wanda kaga sufi ne, to zaka same shi a cikin biyayya ga annabi, zaka samu rayuwarsu cikin ƙarar da lamuransa ga annabi, zaka same su a tsaye akan sunnan manzon Allah. In muka taho mu, alhamdulillah, muna gode Allah, mu almajiran Shehu Tijjani ne, wanda Shehu Tijjani sharifi ne, jikan manzon Allah, kuma yana cikin ma shine shugaban sufaye, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama khatimun nubuwati, kaga Shehu Tijjani shine khatimul wilayati. To su sufaye wasu mutane ne da ake ta mujadala da su tun daga farkon zamani. Su babban abin da ake gane su, babban abin da ake wannan za a gane sufi ne, to za a ga ya damu da annabi, za a ga ya damu da annabi, za a ga ya damu da annabi. Duk abin da ya tunkari annabi, duk abin da ya shafi manzon Allah, za a ga sufi ne farkon tsaye akan wannan abu. Zuciyarsa da ɗabi'unsa da aikinsa, za ka ga ɗabi'unsa ko ruwa yake gauraye, sai ka rinka ganin ɗabi'un annabi a tattare da shi. Har in ka gan shi, dama shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi shagalinsa gaba ɗaya na Allah ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama duk lamarinsa, duka komansa komawa yake zuwa ga Allah. To su sufaye duka komansu komawa yake zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. So to don haka su sufaye suna riƙe da wani abu ne, kamar yadda na faɗa, su suka fi kowa riƙe sunnan annabi. Babu sunnan da annabi yake tsaye a kanta tafi komi a cikin sunnoni da ya wuce zikirin Allah, wadda kuma sufaye su ne suke riƙe da wannan aikin. Sufaye ne za ka samu kullum kullum suna kan zikirin Allah. Su sufaye suna gyara mutane ne su turawa Allah. Su sun da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna fi jasadin mudghatan idza salahat salahat jasad kullu wa idza fasadat fasada jasad kullu ala wa hiya alqalbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsokar da in ta gyaru duk jikin ya gyaru, in ta ɓaci duk jikin ya ɓaci, a saurara, ita ce zuciya. To sufaye sai suka gane zuciya. Kuma akwai hadisin da Ubangiji, hadisin da kudu sai ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarakum wa a'malikum ko walakin in wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ubangiji madaukakin sarki bai kallon surar ku ko kuma kai wane ne ko kai dan wane ne ko kai menene. Allah bai kallon wannan, bai kallon kuma tarun dukiyanka ko kai wani kasaitacce ne. Allah yana kallon zuciya ne da mai kai kuma.
To tunda zuciya ne muhallin da Allah yake kallo, sufaye sai suka riƙe ta, wanda zuciya ajujuwa ce take da shi mai girma, nan duka matsala yake kuma nan duka alkhairi yake, ta nan ake samun saƙon. To su sai suka zama likitoci masu ba da magani wa zuciya. Yanzu Shehu Tijjani, ɗariƙar Shehu Tijjani ai asibiti ce. Ɗariƙar Shehu Tijjani asibiti ce da in ka shiga ciki za a baka magani, kuma maganin nan da za a baka na gyaran zuciya ce, kuma har tiyata suna yi su wanke zuciya, a wanke ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shay'in saqala wa saqalatul qalbi la ilaha illallah. Kowane abu yana da abun da ake wanke shi da shi, amma zuciya abun da ake wanke ta da ita shine la ilaha illallah. Da la ilaha illallah ake wanke zuciya. Shi kuma jiki da abun da ya zama na datti duka in ka wanke shi sai istighfari ma ya wanke maka. Shi ko salati haske ne, in ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin zuciya, sai ya shiga yana ƙara kusanta ka da manzon Allah. To su sufaye asibiti ne, ɗariƙar Shehu Tijjanin da aka gani asibiti ce wadda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne likitocin da suke wannan asibitin, su suke ba da magani da sauran muƙaddaman Shehu Tijjani. Ƙwayoyin da ake bayarwa, za a baka magani safe da yamma, safe da yamma za a baka lazumi safe da yamma. Kuma alluran da za a yi maka a wannan asibitin, to duka alluran ita zai wazifarka. Ƙwayoyin da za a baka shine laziminka, tiyatar da za a yi maka kuma shine zikirin juma'a, da shi za a wanke maka zuciya. Wadda kuma ake so a nufi, wadda su ne matuƙa babban kwanzaltar Dakta ɗin shine shugaba alaihi salatu wassalam. Shine in an zo gun shi komai ya ƙare. Shi kuma daga nan shine likitan da zai ce gobe za ka mutu, ko kuma saura kwanaki kaza ya rage za ka mutu, ko kuma shine likitan da zai ce da ba ai kaza ba mutuwa za ka yi, yanzu an yi kaza an fasa mutuwa. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ne zai tantance maka ka yi kaza tsakaninka da Allah, da na barka ka tafi wuta za ka je a saka, yanzu ka haɗu da ni an fasa, na canja tikitin ka zama ɗan aljanna. Wanda yana zaune in ya ga dama sai ya bawa damu aljanna, ya bayar ma, ya ba kututtar dibino, damo ya yi magana da shi, ya ba kututturen dibino aljanna, ya ba wa jaki aljanna, ya ba wa dutse aljanna, ya ba wa sahabbai aljanna. Wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ba wani likitan da ya isa yau ya je ya ce maka da mutuwa za ka yi, amma yanzu dan ni na maka aiki to ka fasa mutuwa. A yayi dai inda ma kwanakin ka ba su tafi ba. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama ne kadai likitan da zai ma aiki, da cikin datti kake, da cikin zunubi kake, da ya barka ka tafi da wuta za ka tafi. To amma yau yau zai tsaya maka shikenan, ya ce kuma an gama, an ɗauke wannan aikin, an baka aljanna. Shine shugaba alaihi salatu wasalam, shine wannan babban daktan da in ka zo ya ce an warke to an warke, shikenan an haɗu da Allah lafiya. To alhamdulillahi, wannan ɗariƙa ta mu ta alkhairi, ɗariƙan nan Shehu Tijjani abin da yake tsaye a kai sunnan Annabi ne. Shine ya ce idza samitun anni shay'an fadhunuhu bi mizani shar'i. In kuka ji an ce Shehu Tijjani ya ce kaza, to ku duba abun da ma'aunin shari'a, da ma'aunin abun da shari'a ta ɗauro. Su dama ɗariƙa usisa bis sunnati wal furqan ne, ko ɗariƙa ma dal fadd wa ridwan usisa bis sunnati wal furqan, an asashenta ne daga sunnan Annabi, daga Alqur'ani. Komai a ɗariƙa yana cikin Alqur'ani, komai a ɗariƙa yana cikin Alqur'ani. To su baye duka wannan ajin suke. Mu alhamdulillah da ke Shehu Tijjani shugaban waliyai kuma shine shugaban sufaye, shi yasa za a ga daga maganan na buke kuma maganan Tijjaniya ita ce ƙarshe. Yadda annabawa suka yi aiki, suka yi aiki da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai zo Allah ya riƙe inna dina inda Allah islam, sai Allah ya riƙe addini a gunsa musulunci. To haka ne da ɗariƙo aka yi, aka yi da Shehu Tijjani ya zo ya bayyana, kuma shikenan sai sauran waliyan duka suka zama suna ƙarƙashinsa kuma suna daga ƙasarsa. Kowa kuma yana karɓar madadinsa ne daga Shehu Tijjani cikin waliyai. Kowane annabi kuma yana karɓar madadinsa ne daga shugaba alaihi salatu wassalam cikin annabawa. So don haka mu da muke bin sufaye a yanzu mu ne sufayen da za a yi magana. Su na da kam an ga yadda suka rayu, an ga irin aikinsu, an ga yadda suka ƙare, an ga kuma irin sansa da Annabi. Ya ishe ka irin maulanmu Shehu Ibrahim. Mu yanzu ka tambaye mu wa muka sani, shi muka sani ko? Kaga irin yabo da yake wa Annabi sallallahu alaihi sallama, irin tsantsan soyayyar da yake da Annabi, yana gaya maka fa wallahi ma fi qalbi hazzul li ghairihi fa ghairu rasulallahi laysa li ta'alama. Yana gaya maka fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha Wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yana gaya maka Shehu ne kadai zai gaya maka cewa irin alaƙarsa da annabi, da yanda yake son annabi, da yanda yake bin annabi, da irin koyinsa da manzan Allah, sai ka ga ya manta da kowa. In ka gaya mai fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal gairu ma wa ma. Yana cewa fa man rama darki fishtiyaki nabiyina faqad rama amral mustahalan muharrama, kamar rama mas'al badr yawman bi asbu'in wa man rama audal ams yawman wa aywama. Kai mai ƙarshe ce mai lafi giratin mimman yarumu muhammada. Yace na yadda ku wuce ni a komi, ku fi Ibrahim dukiya, ku fi shi lafiya, ku fi shi kuɗi, ku fi shi komi, amma kada wani ya biyo motarsa ya ce zai tsere da shi a fagen san manzon Allah. An yi wanda aka yi an wuce, daga shi kuma ba za a yi kamar sa ba. Daga nan da aka haifi Shehu Ibrahim, wallahi har ana da duniya, billahi allazi la ilaha illa ba za a yi wanda ya fi Shehu san manzon Allah ba. Mun sallama wa mutanen da suke gaba a ce kafin shi an yi, to daga ran da aka haife shi 1900 ila yau mutubular sara'ir, wallahi ba za a yi wanda ya kai Shehu san annabi ba. Wanda ai shi ya yi an gani, shi ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa, komansa ya ce wa ahali wa auladi wa man bi tamassaka, duk mu ma ya ba da mu, har wanda yake son su, har wanda suke son su ya ce ya ba manzon Allah. Kuma shi Shehu kaulan wa fi'ilan ne, aiki faɗa da aiki ne. Ba mutane su ce wai su masoya annabi ne kaza kaza ba. Shehu an kama ɓarawo, ɓarawon ya ce sunansa Muhammad, ya ce Muhammadu mai abin ne, a tara dukiya a bashi, ba ɓarawo Muhammadu, saboda kishin san annabi. Shehu ya san kai maƙiyin shi ne, in ka shaide shi da san annabi za ka ga irin alheri da zai ma. Shehu in aka ce shi masoyin annabi ne, jin daɗi yake, yana alfahari, yana kyauta. Kaga irin abubuwan da Shehu ko Madinan annabi ya je, za ka ga irin abin da yake ɗimaucewa. Da ya je fa cewa yi wahazbi arashe an ra'ahu Muhammadan, ya ishe ni in na je Madina in ga wani abu a ce wannan abun annabi ya taɓa gani, ko wannan abun na gan shi garin manzon Allah ne. Me ya gaya maka ma kai? Walaiti ya kasib daini idlaini fawqahu, walaiti akuna al-yawma turbata ma'ihi, walaiti ala kulli al-amin al-mubashshari, walaiti yawman kuntu shurbata ma'ihi, walaiti ara wa hamila kasib lil Bashir al-munawwari. Ina ma in zamani ne ƙuran ƙasan da takalmin annabi yake takawa. Ina ma in zamani ne Abubakar a sabon manzan Allah. In ban samu wannan ba, ina ma in zama ni ne kofin da annabi yake riƙewa ya sha ruwa dan dai hannun annabi ya taɓa ni. In ban samu wannan ba, ina ma in zama ni ne ƙuran takalmin manzan Allah. An taɓa samun wani wanda ba su ba da irin wannan magana? An taɓa ma samun in ba Shehu ba mai irin wannan magana? Tasallaitu allaila wa maila wa tandami bi da habiballahi. Komansa shi ya kotar annabi yake nufi, annabi yake kallo. Ba za ka gane Shehu na san annabi ba sai ka je da Shehu Makka. In kun je ziyarar manzon Allah, za ka ji irin yadda yake tsara yabo ga annabi, irin abubuwan da yake faɗa wa manzon Allah, irin abin da Shehu yake ji da irin halin da Shehu yake shiga a raudan manzon Allah. Baituttuka ne kawai yake tashi, yabo ne. Baka ji yana gaya maka ba? Diyaru habibullahi wa aminuhu, diyarun biha tulfal marafiqu ajma'u, diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tadhkaruhu lil qalbi mar'an wa marta'u, diyarun li alal khalqi kulkan wa kilkatan, diyarun liman fil khalqi yudi wa yamna'u, wa akramihi nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa aksha'u. Wannan tun daga makwabtaka daga garin manzon Allah, tun ya tunkaro Madina yake jin irin wannan abu. Ma tun farko zai gama a barkun badana wal marabi yalma'u, irin Shehu irin wannan su rasula ilahi alamin ta'ala khadimu khana da ya rasulu ta'ala. In Shehu ya je gaban annabi, manta shi waye yake, annabi kawai yake kallo. Ka san Madina ce kaɗai Allah ya mata baiwa a duniya. Ko daga ina kake, ko daga wace ƙasa kake, in ka je Madina sai ka zama ɗan kallo.
Ai garin annabi ne. Ko daga ina kake in ka zo Madina sai ka ɗaga hannu ka zama gabo, ka buɗe baki kana kallon abin da babu shi a garinku. In ka je Maka a yi ta abubuwa, za ka ga abubuwa ga ɗakin Allah, a yi ta neman ibadu, ana zikiri, ana ihu, ana Allah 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 a Makka, ana duk abin da ake na nau'in ibadoji da tasbihi da tsarkake Allah da zikirori da komi, a cakudu maza da mata a yi ta ibada. Nan garin Allah ne, komai ana iya yi. E, za a cakuɗa a zo. Amma an ka taso daga Makka ka zo Madina, sai ka ji numfashin da kake sha ma ba irin na Makka ba ne, sai ka ji nutsuwan garin ma ba irin inda ka baro ba ne. Nan fa in ka manta daga ƙasar ku inda ka taso kenan. A baka kuɗi malam, ba kowa ba mai kallon ka, a ce ka tofar da yawo a garin annabi, wallahi ba za ka iya ba. Sai kai sati da riga, sai dai ka canja dan alfa dan isa, dan akwai, ba wai dan rigan ta yi datti ba. In ka je garin annabi, in ka je Madina, daga duk inda ka zo, to ka zo wajen da za ka zama ba ƙauye a wannan wajen. Kuma nan ne muradullahi, nan Allah yake nufi. Kuma daga ka zo nan, ka zo headquarter ladabi na duniya baki ɗaya. Duk rashin hankalinka, duk fitinanka, kai in ma Allah bai nufin ka da alheri, wallahi ba za ka je Madina ba. Sai ka je Makka a barka, sai ka rinka ganin wani abu ne daban za a je Madina, ba za ka samu daman zuwa ba. In ka ga Allah ya barka ka je Madina, to kana daga cikin wanda Allah ya yanke musu damuwa duniya da lahira. A Madina ne ake da wani waje da wannan wajen ya fi al'arshin Allah girma a wajen Allah, ya fi kursiyin Allah, ya fi dukkan mala'ikun Allah, ya fi dukkan halittun Allah girma. Nan inda ya tattara zatin manzon Allah, inda jasadin annabi yake kwance, ya fi al'arshin Allah girma, ya fi ɗakin Ka'aba girma. Nan ne jikin annabi yake kwance, nan ne ake zuwa. In ka je wajen da ke garin annabi ne, kana zuwa wajen Allah zai ce to ka bar duniya ka shigo aljanna yanzu. Ma baina baiti wa minbari rawratun min riyadil janna. In ka zo tsakanin raudan annabi da mimbarinsa ka shiga aljanna. Shine shi ya ce ko wa adkhul jannatin na'imi wa lam amut. Zaman rasulullahi khairu zamani wadai bata khairu kalki khairu makani. Zamani babu irin zamanin manzon Allah. Duk abubuwan da aka yi a baya na annabawa da shagali da mulkin annabi Suleiman da duk abin da aka yi kwatance ne, mafarki ne. Nan duk ga zamani, ga zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Zamanin annabi ne mafi alheri, shi yasa al'ummatan ma muka zama mu ne mafi alkhairi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. To zamanin rasulullahi khairu zamani wa daibatu khairul khalqi khairu makani. Ba wani waje da zaka kaddara da ai garin, ai da garin Makka ne ko da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba Makka aka haife shi ba. To Makka ce mafi girma, Makka ce mafi isa. Sai suke ga kamar Makka ce ta ba shugaba daraja, kafirai. To Allah ya ce bari in fitar da shi a Makka in kai shi Madina. Sai Ubangiji ya fitar da shugaba a Makka ya mai da shi Madinan, kuma sai Madinan ta zama ta buwayi Makkan baki ɗaya. Sai zama zatin annabi na Madina, kuma sai ado da ƙawa da komi na alatun duniya. Kai sai Allah ya yi kofuloti daga aljanna sai ya kawo shi Madinan ya ajiye. So don haka wanda duk Allah ya ba su iko, ka duba fa yanzu duk wani musulmi babban burinsa a duniya ko a ina yake ya taɓa leƙa garin manzan Allah, ya je garin annabi. Duk burinka ka je garin annabi. Kuma yanzu yau sunana Muhammadu Nuruddin, yau ina zuwa garin su manzan Allah in na dawo, a in ka je min ma Nura a Alhaji dai mana ko an girma ai an ce ta dan Fulani ya je Maka, ya je Maka, ya je Maka, sai da ana Alhaji wane ce a yanzu kan wuce nan mana, ai dai ka ce alhajiji, ai na jeje tunda an jeje. To garin su manzan Allah ne kawai in ka je yanzu, in ka je London ka je Sharholiya, sai ka je China, ka je ka dawo, ba China ta fi maka nisa ba, sai ka je fa mutum ya je China ya dawo yana faɗa ko ganin kirki ba ka mai ko sai mutum ya ce ai daga Indiya nake, ko Yan Senegal ta fi Makka nisa. Sai mutum ya ce ya je wata ƙasa, ganin shi kake kamar wani bahu. Amma mutum yana cewa na je garin su Annabi Muhammadu, na je Makka, ko na je in ka je Makka ma fata ake maka a Madina ka fara sauka ko nan annabi yake. In ka je garin su Annabi Muhammadu, in ka dawo a garin kuma kai ma ka zama abin girmamawa. Kai in ka je garin su Annabi Muhammadu ka dawo, in ka dawo garin ku to kwana 40 duk wanda kai wa addu'a, addu'a ka karɓaɓɓiya ce. Kuma in ka je garin su Annabi Muhammadu ka dawo, in an karɓe ka, ka zama kaman aihuwar uwarka, duk zunubin da kai wa Allah ya yafe maka. In ka je garin su Annabi Muhammadu ka dawo, to ibadar ka ma in kai ibada a nan, in kai ibada a can ɗaya sai ka yi 100,000 a garin ku, in kai ɗaya a garin su Annabi Muhammadu. Ninninki ne. In kai ɗaya kai sallah raka'a biyu a garin su Annabi Muhammadu, to ta fi kai sallah raka'a 100,000 a garin ku. Saboda isar annabi, saboda martaban annabi, saboda irin kasaitan annabi, saboda girma da mukami da daraja da Allah ya tattare bai manzon Allah. Ubangiji ya gama halitta, ya gama abu mai kyau, ya gama abu mai girma daga kan Annabi Muhammadu. So don haka yan uwa wadda duk suke zuwa aikin haji yanzu, abin a taya su lale da murna ne ko? Tun ana zuwa da kafa, tun ana zuwa naira kwabo, ana zuwa 100,000, 20,000, dubu waye, yau miliyan 3 da wani abu ake biya a tafi garin su manzon Allah. Ba wata ƙasar da yanzu ake zuwa da tsadan ta kai zuwa Madina tsada. Zuwa Makka ka je ka ziyarci annabi, ka je ka yi aikin haji tsada ko ga ta da lokaci. Can ne za ka je ka ga fari, ka ga baki. Kai wato garin su manzon Allah wani waje ne da ma tun daga duniya za ka gano wani abu ne. Yanzu yau ɗin nan in Allah ya sa sarkin garin ku duk martabarsa baka isa ka je ka yi hannu da shi a fadarsa ba, ko ka je yana kan kujera ka zauna kujera ko, to ya shirya tafiya garin su manzon Allah ya gani. In zai tafi da kai da shi kujera ɗaya za ku zauna, yana kan kujera kana kan kujera, to billahi lazi in yayi wasa sai kun yi layin shiga ban ɗaki tare da shi, sai ya bi ka a baya, sai ka shiga ka fito ya shiga, ya tuku an kunce shi sai ya dawo. Kuma can ne zaka je kaga duk mutum da isarsa da ƙasaitarsa ya dawo almajiri. Kuma can man da kalahu kana aminan, ba wanda yake zuwa can da wani tsoro da taraddadi da waye. Anan zaka ga hukuma su tare ga kwamboi da waye waye, can kai kaɗai zaka tafi, ka je lafiya ka dawo lafiya. Kana zaune attajiri ne a garin ku da ke garin su annabi ne, wanda ka halicce shi da kuɗi a garin ku ya zo baka sadakan abinci. Garin da ake koyi da sunna kenan, at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Da kuɗin ka kaga an kawo maka sabil, ka karɓa ka buga ko da isarka da komi. Kuma wallahi wanda ya baka wannan abun a garin ku da a converting din kuɗin da kake da shi, wane shi sai ga sadaka kana ci. Can ne garin da za ka je ka ga isasshen ɗaya ne, Annabi Muhammadu. Kuma ka san wani abu ne, yanzu duk kowa yana zuwa Makka ai ko? Yan ƙasan nan sun tafi, yan ƙasan nan sun tafi, daga ina an tafi? Me ake zuwa yi ne? Abun fa da ake kawai kowa so yake ya dace ya yi kama da irin abun da Annabi Muhammadu ya yi. Duk abun da ake so ake a dace a yi kama da irin abun da Annabi Muhammadu ya yi. Kai ne a nan in ka zauna a fadarka sai ka shaga da kai rawani, ka sa alkyabba, ga riga ga wando, ga wando ta ci ko? To yau in ka je can zani za ka daura, saboda lokacin shugaba wannan abun manzan Allah ya daura, to yau shi za ka daura. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu su tube, an bar ka faɗa waje ko? Kai a garin ku ba a taɓa ganin ka da jamfa ba ma sai da malum malin da babban kaya ko? To yau ka faɗa ka ma sai an ganta, kuma in baka yi daura ba cikin ka ma abu ne yake, dan ka dace da abin da manzon Allah ya yi. Ina a garin ku sai ka an ga dama ake ganin ka. To nan akwai inda manzo Allah ya taba zuwa ya ɗau dutse ya ji ba sai ka je ka yi. A garin ku duk inda zaka je sai an kai ka ko ba ka tafiyan kafa. To akwai inda zaka yi tafiyan kafa, at least malamai sun an ce ya fi daga Gombe zuwa Daɗin Kowa. A garin ku kai kana ga duk abin da zaka yi, zaka yi ne cikin isa ko? To za ka kai ka kan wata dutse, ba ka zama a rana ko mota AC, gida AC ko? To za ka je ka zauna a rana, za ka tsaya wuni kas kana rana, saboda koyi da cewa Annabi Muhammad ya taɓa yi. To mutane su gane muradullahi kawai Muhammad Rasulullahi. Abin da Allah yake nufi da halitta kawai su kalli annabi su bi. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhum fantahu. Sufaye ne su suka iya san annabi, wanda in ka je Madina zaka samu ba su tafiya ko takalmi ba sa sawa dan su dace su taka inda Annabi Muhammad ya taɓa takawa. Wani kamshi ne zai buge ka, an ce mutum ko balidi ne kai baka jin kamshi baka jin wari, ran da ka shiga Madina wallahi sai ka ji kamshi. Wallahi an ce in dai ka je Madinan Annabi ko baka jin wari da kamshi, ranan sai ka ji kamshi, ka ji kamshin da yake fita daga aljanna, sai ka ji kamshin shugaba. Yan uwa, abin da nake so in gaya mana a nan shine mu yi ƙoƙari. Wannan abin da Allah ya ba mu na isa da ƙasaita a riƙewa da gaske annabi, to mu riƙe shi. Mu da Allah ya ga dama ya zaɓe mu cikin masu son annabi, to ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Mu riƙe ɗariƙar mu da gaske, kar a yi wasa, mu ribaci lokaci, lokaci tafiya yake. Mu yi kuma hankali da 'yan fashin imani, mu yi hankali da zamani. Zamani ya zama cewa kawai sai wanda ya fi zaƙin baki yake addini ko kuma wanda ya fi iya. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kai da hayati ake zuwa a faɗa masa maganganu a gaban sannan muni kuma musulmai su muzanta shi, ko Allah bai bari yana karewa. To yanzu an yi wafati ko ana nan kuma ana can, ana can, ana nan. So to don haka akwai abin da in an yi mu za mu kare. Amma babban aikinmu shine mu duk wanda muka ga alaƙarsa da annabi wasa ne mu rabu da shi. Duk wanda muka ga alaƙarsa da annabi wasa ne mu rabu da shi. Annabi ba baki ba ne, annabi aiki ne. A ganka da ɗabi'un manzan Allah, a ganka da maganganun manzan Allah, a ganka da koyi da annabi. Kuma babbar soyayya ce, babban ibada ce mai zaman kanta san annabi, zaman kanta take. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Akwai wanda ake wa tasbihi in ba Allah ba? To an ce da annabi a ciki wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Kan ga an baka tauqiri, an baka ta'azimi ko ta'azimu wa tuwaqqiruhu, to ga wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. In baka gane soyayya ba, ai Allah ya ga maka ko kulin kana aba'ukum wa abna'ukum ko har fatarabbasu din da Allah ya faɗa ta ya ce Allah bai amri duka wa ake maka nufi? Annabi ne. Ahabba ilaikum ila Allah wa rasuli ko wa jihadin fi sabilillahi fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi. Dan haka mu da Allah ya ba mu san annabi mu riƙe da kyau, mu riƙe gam, mu yi da gaske. Allah ya mana komi, Allah ya ba mu komi, mun samu arziki mara yankewa, mun samu abin da ba zai kare ba. Mu yi ta gode wa shehunanmu, muna gode wa iyayenmu da suka daura mu akan wannan layi. Mu so masoya annabi san annabi ne, mu ki maƙiya annabi san annabi ne. In ka ga mutum baya san annabi, komin sallansa ko a masallaci yake kwana, ka ƙi shi, san annabi ne. In ka ga masoyin annabi, komin muninsa, komin lalacin aikinsa, ka so shi, san annabi ne. Mutane duka na Allah ne. Allah shi ya halicci mutanensa, ya ga dama ya yi sharaɗi, duk wanda ya taɓa masa annabi Allah ya ɗaga masa hankali, ƙaddara masa bala'i. Duk wanda ya so annabi Allah ya masa ihsani, kyautata masa, ya taimaka masa cikin lamuransa, ya ƙarfafe shi. So don haka mu akwai abin da za mu iya, akwai abin da ba za mu iya ba. Abin da za mu iya shine mu Ubangiji abin da ya ba mu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi amfani da zahiri mu baro Allah ba in ka fito ka nuna mana alaƙanka da annabi mun karɓe kamar haban lale lale. In ka fito ka nuna mana baka ciki, shikenan sai mu barka. Wallahi waɗannan mutanen ba za su taɓa samu ba, koya za su, koya za mu yi. Kakka ɗauka wai har yau ɗin nan akwai wani wa'azin da zai sa wani ya fahimci ɗariƙar Shehu Tijjani ko ya fahimci lamarin nan na manzon Allah. Duk in dai wa'azi ne ba zai sa ba, dai rabo daga Allah. To don haka mu da Allah ya ba mu abun mu riƙe da gaske, mu riƙe da gaske. Ɗariƙa ba a koya mutane zagi ba, ba a koya mutane cin mutunci ba, ba kuma babban abin da aka shagala da shi so fa ake kai ma ka manta da kanka ka riƙe Allah da annabi. Yaushe zaka shagala da zagin wani? Kai ma so ake ka manta da kanka.
Ka riƙe, ka shagala da Allah. Shugulun fillahi da'aban aw sifatin aw asami. Ko haka ake neman mu da shi fa. Yaushe za mu manta da ibadunmu, mu manta da azakaranmu, mu manta da salati ga annabi, mu manta da zikiri, mu manta da tsarkake Allah, mu manta da tuna manzon Allah, mu koma zagin mutane ko aibata mutane? To ba za mu aibata kowa ba, amma ba za kuma mu yi alaka da wadda ba kalan alakar mu ce da shi ba. In yan uwa muke nema, ko ba mu da yan uwa na jini, yan ɗariƙar Shehu Tijjani ai sun ishe mu. Ko baka da yan uwa, kai akwai maganan da Shehu Tijjani ya ce ma ko shege ne ya karɓi ɗariƙar sa, ni ya karɓi ɗariƙa ta, ni ne baban shi. To ba shi kenan ba. Ko ɗan shege ne kai, in ka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani za a ce waye ne kai? Ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani. Shikenan. Za ka yi la ilaha illallah, za ka yi salatin annabi, za ka yi istighfari. Abinda Allah yake nema kenan. In zunubi ne taru, ina ga daren zunubi ne, to istighfari ya isa. In kuma kafirci ne da zunubi, la ilaha illallah ta isa ko? In kuma kusanci da Allah da annabi ne, salatin annabi ya isa. Duk abin da ake nema a cikin ukun nan akwai. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yudsilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Me kuke nema? To ba duk shine ba ne. Mai mata yana son 'ya'ya ko? Kana son dukiya, kana son ana cikin yanayin damuna, ana duk ana so ko? Allah duka yana yi dalilin istighfari. Ai dai ko mahaukaci ne kai ba a gaya ma ba, ka san istighfari ba ta kai salatin annabi matsayi ba. To tunda an maka abu da istighfari ma, ya kake gani in kai salatin annabi kuma?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma salatin annabi yana da isa da ƙarfi da ƙasaita, amma suna haɗe da la ilaha illallah. Baka isa ka ce salati ya fi la ilaha illallah ba, ko la ilaha fi salati. Wannan wanda ya halarci salatin ya halarci la ilaha shi ya san menene. To wanne zaka faɗa? Aikin annabi ne da aikin Allah. Shi annabi Muhammad, Allah baya zikiri. Shi Allah in ka masa, in kana so Allah ya yi zikiri, ka yi zikiri. Yanzu na ce la ilaha illallah, ya Allah ya ambace ni, na ambace Allah, ya nima ya ambace ni. To shi gidan Allah kenan, ya ambace ni. Amma ibada, Allah bai ibada, amma yana salati don girmama manzon Allah. To amma shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana ambatan Allah, shine ma mafi aikin sa. An tambayi sai da Aisha tace kana rasulullahi ya zakurullahi fi kulli ahyani. Annabi na ambatan Allah cikin kowane shagalin sa. To mu da Allah ya ba mu wannan, me za mu yi wa Allah in ba godiya ba?
Alhamdulillah.
A ƙarshe ina mana wasiya mu riko da ɗariƙar Shehu Tijjani, mu riko da ɗariƙar Shehu Tijjani, mu riko da failar Shehu Ibrahim. Babban abu mafi girma shine mu kula da ƴan uwanmu. Ma'aziman li ahlihi jami'an la siyama al-khassatu kun mudian. Girmama ƴan ɗariƙar Shehu Tijjani baki ɗaya. Duk wanda Allah ya girmama shi, ka girmama shi. Duk wanda Allah ya zaɓe shi, ka girmama shi. Kar ka yi inkari. Duk wanda yake inkari, Allah zai haramta masa komai. Duk wanda Allah ya girmama shi, ka girmama shi. Mu taimaka wa juna. Ta'awanu alal birri wat taqwa, ko wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Khairun nas man yanfa'un nas. Hadisan taimako suna da yawa, ayoyin taimako suna da yawa ko? Da haka mu rinka taimako wa junanmu. Yawwa, in sutura kake da shi da yawa, kaga wani dan uwa bai da shi, ɗauko ka bashi. In abinci ne, wata rana kawai da baka kawo wani dan abu ne, ka san ai wanda bai da shi baya buya ko? In ga waje ana kalaluwai, ko ya riƙe kayan ƙarya, an gan shi da babban waya, ya haɗa gwabso, ya yi ɗinki, ya haɗa gwabso, ya sayi mashin, zai roƙi kuɗin mayi. Wanda bai da shi baya ɓuya. Akwai fa, akwai ma ba ta ɓuya. Duk bala'in mutum, in an gan shi a nutse, to an san yana da shi. Yawa, so don haka mu taimaka wa junanmu. Wannan shine ɗabi'un manzon Allah ɗin. Su sufaye bi suke ɗabi'un annabi a aikace. Yawa, Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alheri. An ce annabi sallallahu alaihi sallama bai kwana da kuɗi. Wallahi shehi baya kwana da kuɗi. Kaga sannan annabi manya maza, baban sa Halifa kawo sadauki, baban sa Mahadi. An ce shugaba bai kwana da kuɗi, shi wallahi baya kwana da kuɗi. Kuma ka ga yadda shi yake tausayawa halittan Allah. Kaga kuma shi lamarin san annabi, annaba ba a cewa magana an za a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba, kuma cikin tauƙiri, cikin ta'azimi. Allah saka masa da alheri.
Amin.
Kuma mun gode wa Allah ga bayansa maulan mu Halifa, Halifa Shehu Tijjani, halifan zikiri.
Wanda in kana so, mu dai ba mu gani ba, tunda ba mun zauna da mutane da yawa. A abin da muka ɗan gani a ɗan yarintanmu da ƙaramin lokacinmu nan, wallahi tallahi in kana so ka ga halifa, ka ga aikin annabi a aikace, in baka riski manya ba, wallahi in ka bi halifa za ka samu, za ka gani. Saboda me? Wallahi bai sauka akan layin manyan nan ba. Wallahi abin da manyan nan suke kai akai yake. In ka ga ma yana alaƙa da kai, wallahi addini ka yake. Wallahi in wasa kake, wallahi ko na ruwan shi da kai. Ai an gani, an ga yadda yake ko?
Sosai.
Munan duk garin nan akwai wadda halifa ya taba kiransa ya ce ba shi naira 10? Eh, akwai wadda halifa ya taba kiransa ya nemi wani abu a gun shi? In ya zo goma me yake ce mana? Mu kula da addini ko? Mu gode wa Allah da Allah ya ba mu addini muna yara. Mu kula da addini, mu taimaka wa junanmu. Ya taɓa cewa mu taimaka masa? Mu taimaka wa junanmu, mu kula da Allah, mu kula da manzon Allah. Tambayi, in ka ga halifa ya tambaye ka wani abu, zai tambaye ka salati nawa kake wa annabi. Iya wallahi ni ko ni abin da billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da kasaitan annabi, iya abin da yake tambaya na a duniya kenan, salati nawa kake wa annabi, sai maganan karatu. In kira wani lokaci ina yan uwa kai ni wallahi da wallahi a halifa ne ya koya min cewa mun ka ga mutum bai nan kwana biyu ka bincike shi lafiya. Allah saka musu da alheri. Haka iyayenmu kuma suka daura mu akai su ma Allah saka musu da alheri. Kusan tun da dama haske ya tashe mu sai mu tashi. Amma ƴan uwa, sako mai girma shine mu ne sufaye yanzu da mu muke bin su. In ka ji ana wai ahlus sunna, ai mu ne, mu ne. Kaka ce wai mutane su ce wai an ahlus sunna, ka ce a waye ahlus sunnan da ya fi ka, kai da kake la ilaha illallah, kana riƙe da Qur'ani, in kana karanta hadisin annabi ma ba alfahari kake so ka yi da shi ba, jin san annabi kake a ranka na ƙara shiga, kana haddace maganganun annabi. In kana karanta Qur'ani, in ka zo surori sai ka ji Allah na maka magana da manzon Allah, sai ka ji ruhinka na bugawa, ba jin kake kai ma ka zama aran ma ba. Kitabu wa sunnan kenan, ina Qur'ani da hadisi, mu ne kitabu wa sunna. Ina sunna ce, wallahi mu ne ahlus sunnati. Har maƙiyan mu sun san mu zakirai ne masu ambatan Allah. Ko alhaqu ma shaida bil ada, ko gaskiya ita ce abin da maƙiya suka yi maka shaida. Nan dukkan mun nan ba wanda yake wasa da shari'ar Allah, ko ba wani babban laifi, kaba'ira mai nauyi ba ma'aikatawa. Kuskure da zunubi da muke wa Allah, wannan kuma bayi ne mu ajizai muna ciki. Shi yasa ma muke yin dariƙa, ai shi yasa ma muke dariƙa saboda zunubi. Dan ma kullum shi yasa ma shi tijan dariƙa sa ba astaghfirullah wa tubu ilaika. A ilaika ai ba aje ba, astaghfirullah astaghfirullah, har ka zo ga ka ilaika, minka ilaika kenan, daga ni zuwa gare ka, daga kai zuwa gare ka. Astaghfirullah kawai, astaghfirullah, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa wal hayyul qayyum. Duk tsarkakewa ne, kai ba kai a ciki, tsabar zanubin kama ba kai a ciki. Ina ganin wani lokaci malamai za su coge sai ka ji wai ana ya hayyu ya qayyum wa wai duka an ji tsarkakakkun abubuwa ne. Amma fa afdalu zikri la ilaha illallah, ba wani zikirin da ya fi la ilaha illallah. Kar mutane a je a yaudare ku a ce wai zikiri, ai duk sunan Allah zikiri ne. Kuma duk halittan Allah ba wanda ba ta zikiri, yusabbihu lillahi ma fis samawati ma fil ardi, ko? Amma afdalu zikiri la ilaha illallah. Yanzu salatul ibrahimiya ai salatin manzon Allah ne ko? Annabi ne ya koyar ko? Amma a labarin da Allah ya bamu, an taba ji Allah ya yi wa wani annabi salati ba annabi Muhammadu ba? Ai tawadu'un annabi ne. Duk salatin da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salati ne, ko me aka faɗa a ciki. In an ce Allahumma a farko shikenan salati ne, salli ala sayyidina Muhammadin. Ba shi kenan ba. Allah ci gaba da ba mu albarka. Allah ci gaba da ba mu taimakon manzon Allah. Allah saka iyayenmu da alheri. Allah biya bukatunmu. To alhamdulillah ga shi mun tafi da lokaci a gurguje kamar yadda aka sani, tunda maulidin na annabi sallallahu alaihi wasallam, to kullum a rinka ƙoƙari in ana ƙara samun Karuwa a kai. Yawwa, ya zama kaman cewa wannan kaman wata sunna ce ta dole wajiba a kanmu. Misali, ai ba mu yi jiya ba, da ai mu bari wani bayan sati biyu, amma mun dawo yau mun yi. To sunna ce wajiba da muka ɗauke ta iya rayuwar mu zuwa lokacin da Allah ya ba mu iko za mu rinka yi. Wannan zaman, billahi allazi la ilaha, yau duk duniya duk wanda ba irin wannan zaman suke, wallahi mun fi su riba. Nan duka da muka zo ba wanda ya zo dan a bashi wani abu. Kowa da ya zo ya taho ne zuciyarsa a sake, ya zo dan annabi ne. Ƙarshen ibada shine ka yi abu dan annabi. Wai mutane suna cewa ba abu dan annabi ko? Wani bawan Allah ya je Madina, kwanan na ji malam mai Ashafa ya faɗa, ya je Madina. Sai kayansa ya ɓata, ya shiga ban ɗaki, ya zo samu an sa da kansa kuma komai na ciki. Ya tafi rauda, ya zo alula, je rauda, ya yi abin da zai je ga shugaba, ya ce ya Rasulullahi, na zo ziyara kaza kaza kaza, ga abin da ya faru. A cikin hadimanka guda biyu ka umarci ɗaya ya je ɗauko jaka na ya damin da shi, ko mala'ika ko aljani. Ya nemi alfarman shugaba, ya nemi albarkan manzon Allah, kuma Allah ya dawo masa da shi da albarkan manzon Allah. Wannan raudan har yau ɗin nan akwai rubutun da yake saman raudan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda cewa daga cikin sahabban Annabi wani ya zo Madina kenan, aka ce a cikin zamanin shugaba, ya zo aka ce shugaba ya wafati. Ya je raudan shugaba yana kuka, yana karanta baitutukan. Aka sai zina Umaru ya ɗau wata ya kai ta raudan manzan Allah, ta karɓi musulunci a gun manzan Allah. Wai wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata ku, wanda suka mutu a filin yaƙi ma Allah ya ce kar ku ce musu matattu. Bare hayyul qayyumi. Ai annabi hayyul qayyumi ne. Annabi ai hayyul qayyumi ne. A duk sunayen Allah banda Allah babu sunan da ba na manzan Allah ba. Duk sunayen Allah na annabi. Allahu shine kawai, ba za ka ce Muhammadu ba. Shi yasa shi ya ce idza qulta Abdullahi sayyidul khalqi litamsallahu ko ma shita la tastashir kufra, ko litamsallahu ma shita la tastashir dara. Ko in ka ce shugaba bawan Allah ne, to komai ka ce an gama kuma yi. Duk wata martaba, duk wata martaba tana ƙasa da annabi ne. Ko me fa kullu kabiran inda hu lasagiru, kowa zaka ɗauko komin girmansa, ko mecece zaka ɗaga ka faɗa, wallahi tana ƙasa martaban manzon Allah. Kai ba annabi ba, wallahi takalmin manzon Allah ya fi kowace martaba. Ya ji ya ga Allah, ko Jibrilu bai taɓa ganin Allah ba. Ra'a rabbuhu haqqan bi ainin wa suratin, ya ga Allah da ido da jiki. Ba taɓa ganin Allah. Falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakka fa karra Musa sa'iqa. Tajalli ma ya kada annabi mursali ulul azmi, kalamun lahi, tajalli ya kada shi ma bai ɗauka ba. Habibullahi ya je ga fadar Allah ko sun madana fata dalla, sun madana fata dalla, sun madana fata dalla, fa kana qaba qausaina aw adna fa auhi ila abdihi ma aw ma kazabal fa'adu. Allah ne fa da kansa yake fada, ma kazabal fa'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nadratan ukra inda sidratil muntaha. Allah yana ta ga muka ba. Annabi ya gama komi, komi Allah ya masa. Allah ya ci gaba da ba mu albarka, ƙara masa wasila da fadila. Allah ya ƙara masa wasila da fadila, saka wa shehunanmu da iyayenmu da alheri, saka magabatanmu da alheri. Za mu tashi mu gaisuwa, mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda. Tsarkakakkiyar matan da nasibun tasiban ula bi hulahu qallat hanujum hal jawza'u lam tazal fi da ma'idal kauni tuktaru lakal ummahatu wal hawa. Tsarki, tsarki, duk wanda aihuwarsa aka yi, duk wanda.